Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan AIZ TV Hausa. Dan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za mu je a jihar Damagaram, inda gwamnan na jihar Damagaram mai barin gado, wato Kanar Isuhu Labbo, ya yi wani taron bankwana da ga al'ummar ta jihar ta Damagaram. Wannan gagarumin taro dai ya tara tarin al'umma daga mabambanta wurare da sannan daga hukumomi ya zuwa hukumomi na bariki da kuma al'umma na gari da kuma sarakuna da dukkanin masu ɗauke da muƙamai na jiha. Taro dai ya kai taro, inda ya yi jawabi sannan kuma ya miƙa lambobin yabo ga mutane mabambanta, inda ya miƙa lamban yabo ga sarkin na Damagaram da kuma al'ummomi da dama wanda suka tama mishi wurin gudanar da ayyukansa yadda ya kamata. A jawabin da ya gabatar, ya bayyana farin cikin shi da kuma samun nasarori da ya samu a wannan tsawon lokaci da ya ɗauka. A cewarsa, watan shi 17 da kwana 20 yana gudanar da wannan aiki. Ya kuma miƙa namban yabo ga gidan rediyo ta jihar ta Damagaram, wanda ya ce ita ma ta taka muhimmiyar rawa wurin gudanar da ayyukansa na gwamna a wannan jihar. A cewarsa, wannan haɗin kai da aka basa da ɗimbin nasarori da ya samu, yana fata al'umman wannan jiha za su baiwa wanda zai amshe shi a bakin aiki. A cewarsa, wannan gagarumin nasara da ya samu bai samu ba sai da haɗin kan jami'an tsaro da dukkanin ma'aikatu wanda suke jiha. Don haka ne ya miƙa lamban yabo ga dukkanin shugabanni na ma'aikatu da kuma dukkanin jami'ai wanda suka dace, wanda suka tama mishi, inda ya ba da takardun girmamawan tare da girmama waɗannan al'ummomi da sarakunan da suka tama mishi. A cewarsa, za a tamama wanda zai amshe shi, wato sabon gwamna, wato Muhammad Sani Sunna. Idan muka je a cikin labaran namu na gaba, za ku ji cewa inda ƙungiyar ƙwadago na ƙasa ta gudanar da wani taro na wayar da kai, inda kuma ta bayyana cewa suna miƙa jinjinansu da kuma miƙa goyon bayansu ga wannan gwamnatin na CNSP 100%. A cewarsa ma 1000% suna miƙa saƙon jinjina da kuma miƙa wuyansu da kuma nuna goyon bayansu ga wannan mulki na CNSP. A cewarsa, suna yin addu'a da fatan Allah ya ba wannan gwamnati nasara. Bayan ya ci gaba da jawabi, ya bayyana cewa gwamnati ba ta tafiya sai da ma'aikata. Yana roƙo ga wannan gwamnati ta CNSP ƙarƙashin jagorancin General Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da su duba lamarinsu wurin duba.
Ma'aikata wanda albashinsu ya zama baya gaba baya baya. A cewarsa, yana da kyau a inganta dukkanin ayyukan ma'aikata da kuma samar musu da jin daɗi, domin wannan zai taimaka wurin ciyar da ƙasar gaba, domin ma'aikata su ne ƙashin bayan gwamnati, sai an kyautata musu sun ji daɗi za su gudanar da ayyuka yadda ya kamata. Shugaban na ƙwadago ya miƙa godiyansa ga dukkanin ɗaukacin al'umma na ƙasar, inda suka nuna cewa 'yanci 'yanci na 'yan Nijar ne, 'yanci ba na wani ba ne, kuma sun nuna za su tashi wurin samar ma kansu da 'yanci kamar yadda wannan mulki na CNSP ya buƙata. Ya ci gaba da bayyana cewa. Ya ce bayan wannan jinjina da suka kawo ma gwamnati da kuma miƙa goyon baya, sai kuma suna Allah wadai da furucin da Macron ya faɗi na cewa 'yan Afirka babu wani tausayi tsakaninsu da ba wani tausayinsu da zai ji a yanzu a fuskan tafiyar da rayuwa. A cewarsa, wannan shi ya manta ne a irin gudunmawar da ƙasashen Afirka suka ba ƙasan ta Faransa. Ya bayyana cewa shi ya manta, ko da yake shi yaro ne bai san tarihi ba, ya je ya bibiyi tarihi. A cewarsa, lokacin da aka ɗiba 'yan Afirka, ɗimbin al'umma aka ɗiba aka kai Faransa a yaƙin da aka gudanar na farko da na biyu. A cewarsa, ya ce mazajen da aka kai su ne suka ciyo kan yaƙin da aka gudanar wanda suka ci Animan. A cewarsa, wannan mantuwa ne ya yi ko kuma ya je ya bibiyi tarihi, domin ƙasashen Afirka ba ƙashin yadawa ba ne a wurinsa. A cewarsa, ƙasashen Afirka dole ne ƙasar Faransa ta yi tinƙaho da su kuma ta yi alfahari da su, ba za su taɓa zama abin zagi a gare su ba, kuma ba za su taɓa goguwa a cikin tarihin na Faransa ba. Ya ce sun yi Allah wadai da wannan sanarwa da Macron ya yi a satin da ya gabata.